Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da ni Saima Muhammad Duku. Da farko ga kanunsu. Hukumar zaɓe ta INEC ta ɗage aikin sabunta rajistar masu kaɗa ƙuri'a sai bayan zaɓen 2027. An yanke wa wani tsohon ɗan takarar sanata a Najeriya hukuncin ɗaurin shekaru 10 bayan samunsa da laifin sayar da man fetur ga 'yan ta'adda. Ƙasar China za ta cire dukkanin harajin kwastam kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Afirka 53 farawa daga 1 ga watan Mayu. Yanzu ga cikakkun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta sanar da ɗage aikin sabunta rajistar masu kaɗa ƙuri'a na ƙasa baki ɗaya, inda aka mayar da shi zuwa bayan babban zaɓen shekarar 2027. An yanke wannan shawara ne a wani taro da aka gudanar ranar Juma'a 10 ga Afrilu shekara ta 2026 tsakanin hukumar da kwamishinonin zaɓe na jihohi, inda aka tattauna muhimman batutuwan zaɓe, ciki har da shirin aikin sabunta rajistar. A cikin wata sanarwa da kwamishinan ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilmantar da masu kaɗa ƙuri'a Muhammad Kudu Haruna ya fitar, ya ce hukumar ta ɗage aikin ne bayan tattaunawa mai zurfi. INEC ta bayyana aikin sabunta rajistar a matsayin muhimman tsari da ke taimakawa wajen tabbatar da inganci da sabunta rajistar masu kaɗa ƙuri'a ta ƙasa. Ya ce aikin na da nufin tantance bayanan masu rajista, tabbatar da sahihancin bayanan sirri, da kuma kawar da sunayen waɗanda suka yi rajista fiye da sau ɗaya. Ɗaukar wannan mataki da INEC ta yi ya zo ne bayan ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye da 'yan Najeriya da jam'iyyun siyasa suka yi na cewa kawo maganar tantance masu zaɓe a yanzu zai kawo illa ga zaɓen shekara 2027, don haka hukumar ta duba yiwuwar ɗage shi. Wata kotu a Najeriya ta yanke wa wani tsohon ɗan takarar sanata hukuncin ɗaurin shekaru 10 kan sayar da man fetur ga 'yan ta'adda. Mai shari'a Peter Odolifu ne ya same shi da laifi kan tuhuma guda ɗaya na taimakawa da goyon bayan ayyukan ta'addanci a ƙasar, ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar a kansa. Ɗan siyasar Baba Gana Habib ya roƙi kotu da ta sassauta masa hukuncin, yayin da ya bayyana cewa ya shafe sama da shekaru 10 a tsare ba tare da ganin matansa biyu da 'ya'yansa shida ba. Habib, wanda dillalin man fetur ne a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ya amsa laifinsa tun bayan da aka gurfanar da shi a kotu, inda ya yarda cewa yana sayar da mai ga 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabas na ƙasar. Sai dai ya ce mai yiwuwa ma'aikatansa ne ke da hannu a sayar da man. Ya bayyana cewa yana da mata biyu da 'ya'ya shida, kuma sama da shekaru 10 kenan ba a bashi damar ganin su ko sadarwa da su ba tun bayan da aka tsare shi. Lauyan gwamnatin tarayya Mr. David Kaswe ya yi adawa da wannan roƙo na sassauci, yana mai cewa tallafin kayan aiki da aka baiwa 'yan ta'addan ya janyo mutuwar mutane da dama tare da barin wasu ba tare da matsuguni ba. A hukuncinsa, mai shari'a Peter Lifu ya bayyana cewa babu wata hujja da ke nuna cewa wanda aka yanke wa hukuncin mamba ne na Boko Haram ko kuma an horar da shi kan makamai. Yana mai cewa zargin da ke kansa kawai shine sayar da mai ga 'yan ta'adda. Har ila yau, mai shari'a ya ce ikirarin da wanda aka yanke wa hukunci ya yi na cewa ya shafe sama da shekaru a tsare bai samu karyatawa daga ɓangaren masu ƙara ba. Daga ƙarshe, mai shari'a Peter Lifu ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 10 a gidan yari. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Hukumar shige da fice ta Najeriya na binciken zargin karɓar rashawa daga jami'anta akan iyakar Lagos da Seme. Kwantarola janar na hukumar Kemi Nandap ta dakatar da shugabannin ofisoshin da ke kula da wuraren da abin ya shafa daga bakin aikin suna ɗan lokaci. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Juma'a, wadda jami'in hulɗa da jama'ar na hukumar DCI Akinsola Akinlabi ya sanya wa hannu, Kwantarola janar ta yi kakkausar suka ga irin wannan hali, tana mai bayyana shi a matsayin abin da ba za a amince da shi ba, kuma ya saba wa ka'idoji da manufofin aikin hukumar. Don haka hukumar ta ƙarfafa 'yan ƙasa da su riƙa kai rahoton duk wani rashin da'a ta hanyar lambobin cibiyar kiran gaggawa na awa 24 da kuma shafukanta na sada zumunta, yayin da ake ƙarfafa tsarin cikin gida domin tabbatar da ɗaukar matakan ladabtarwa. Ƙasar China za ta cire dukkan harajin kwastam kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Afirka 53 somawa daga ranar 1 ga watan Mayu.
Beijing na da burin baiwa ƙasashen Afirka damar shiga ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na duniya ba tare da cikas ba, inda wannan sabon mataki ya shafi kayayyaki iri daban-daban. Ciniki tsakanin China da Afirka ya ƙaru cikin sauri a 'yan shekarun nan daga dala biliyan 10 a shekarar 2000 zuwa dala biliyan 114 a shekarar 2010 zuwa dala biliyan 348 a shekara ta 2025. Sakamakon ingantuwar alaƙar tattalin arziki tsakanin ɓangarorin cikin shekaru 2 da suka gabata. Fitar da kayayyakin China zuwa Afirka a wannan lokaci ya fi shigo da kayayyakin Afirka zuwa China yawa. A shekarar 2024, China ta fitar da kayayyaki da darajarsu ta kai dala biliyan 179 zuwa Afirka, yayin da Afirka ta fitar da kayayyaki zuwa China tsakanin dala biliyan 99 zuwa 116, a cewar hukumar kwastam ta China. A shekarar 2025, kayayyakin da China ta fitar zuwa Afirka sun kai dala biliyan 225, yayin da na Afirka zuwa China suka kai dala biliyan 123, lamarin da ya haifar da giɓin kasuwanci na sama da dala biliyan 60 a shekarar 2024 da kusan dala biliyan 100 a shekarar 2025. Har yanzu China na riƙe matsayin babbar abokiyar kasuwanci ga Afirka, kuma ita ce mafi girma wajen fitar da kayayyaki zuwa nahiyar.
To jama'a, ƙarshen labaran kenan, mu wani lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.